Ba speaker? Ba ban ga speaker.
Na malam. Na malam. Dama tana buɗe mai kyau.
To shikenan ko? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Juma'a, yammaci mai albarka. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 3 miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a jiya muna cikin tafsirin ayar da Allah subhanahu wata'ala ce huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'al qalilan ma tashkurun. Kafin mu shiga, akwai wanda ya rubuto tambaya game da ladanai da suke cewa a tashi a yi sahur, ya halatta su yi haka ko bai halatta ba? Babu wani nassi da ya ce su ce a tashi a yi sahur ko kuma ya hana su. Abin da dai aka sani shine akwai kiran sallar farko wanda aka shar'anta shi a sallar asuba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan mutum ya ji kiran sallar farko ya ci gaba da cin abincinsa da shan abin shansa har sai ya ji kiran sallar Ibn Ummi Maktum, shine Abdullahi ibn Ummi Maktum. Ya ce idan kuka ji kiran sallar Bilal, ku ci gaba da cin abinci ko ku sha abin da kuke so ku sha har sai kun ji kiran sallar Ibn Ummi Maktum. Aka ce saboda shi makaho ne, baya kiran sallah sai an tabbatar masa da alfijir ya keto. Wannan shine abin da aka sani cewa an halatta wa mai mutum ya ci abinci har sai lokacin da alfijir ya keto. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Amma ya mutum zai tashi daga baccin, waye zai tashe shi? Wannan babu wani hukunci na shari'a a nan. Abin da dai aka sani ko kuma abin da ya kamata a sani shine kada a canza abin da shari'a ta zo da shi da wani abin da ba ta zo da shi ba. Maimakon a kira sallah ya zanto ba kiran sallar ake ba, wani abu daban ake yi. To wannan shine ba za a amince shi masa ba, a canza wani abu da shari'a ta zo da wani abu daban. Tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Amma dan mutum ya tayar da wasu, wannan kuma shi ta shafa, ba maganar halacci ko haramci, illa iyaka dai su 'yan unguwa in sun je yana damun su, su taka masa birki. Mace mai shayarwa tana jin tsoron kar wani abu ya samu ɗanta, sai ta sha ruwa, zallar azumi za ta biya ko sai ta haɗa da ciyarwa? Na farko ya kamata a sani mace mai ciki ko mai shayarwa al'asulu shine ta yi azumi. Kada mata masu ciki ko masu shayarwa su fitar da kansu daga masu yin azumi, su mayar da kansu kamar mace da take al'ada ko kuma wacce take ta haihu take biki, su ƙi yin azumi saboda wannan kawai. Wannan baya halatta. Kuma ba a taɓa cewa don mace tana shayarwa kada ta yi azumi ba.
Ko dan mace tana da ciki kada ta yi azumi, ba inda aka faɗi haka. Macen da aka ce kar ta yi azumi ita ce macen da take tana al'ada ko kuma tana biki, tana jinin biki, wannan su ne aka ce kar su yi azumi. Amma dan tana da ciki ko tana shayarwa, al'aslu shine ta yi azumi. To ana magana ne idan ya zanto ba za ta iya yi ba saboda wata larura, ko larurar cikin ko kuma larurar shayarwar. Ita kuma wannan larura ba wai haka kawai da mace ta ɗan ji ɗan ‘yar wahala kaɗan shi kenan sai ta ce ai tana da ciki bari ta aje azumi ba, a'a, sai idan larura ta kai matakin da za a iya cewa eh wannan ya kamata aje azumi. Amma ‘yar wahala kaɗan da za a iya jure mata, wannan sai a haƙura da ita a yi azumin. Wa anta sumu khairul lakum, ce ku yi azumin shi ya fi muku alkhairi. A da can a baya a saninmu iyayenmu ba sa barin azumi don kawai suna da juna biyu, kuma suna wahalhalun da mata a yanzu ba sa yi. Suna daka, wasu suna ma ebo ruwa, wasu suna zuwa gona in na ƙauye ne, amma wannan duka baya hana su su yi azumi. Amma yanzu saboda lalacewa, wacce tana gida a kwance a ɗaki tana cikin AC ko tana cikin fanka, wai saboda tana juna biyu sai ta miƙe ƙafa ta ce ba za ta yi azumi ba, ai tana da juna biyu, sai kuma ta shiga tambaya ta ciyar ne ko ta yi kaza. Ba magana ciyarwa, azumi zaki. Haka nan matar da take shayarwa, ita ma dan kawai tana shayarwa ba za ta ce ba za ta yi azumi ba, sai idan ya tabbata cewa azumin yana hana wato ta samu ruwan nonon da ɗanta zai sha. Da sanda take azumi to yaron yakan jigata saboda babu abin da za ta bashi, kuma ba ta da wata hanya da za ta maye mata wannan gurbin. Idan da akwai hanyar da za ta iya ba wa ɗan abin da zai sha har ta kai azuminta, sai ta yi haka. To wannan ita ce aka ce kar ta yi azumi. Amma haka kawai mata su riƙa rubuto tambayoyi suna son wai a gaya musu ciyarwa za su yi ko rama za su yi. Sai kun yi azumi, wanda duk bata yi ba sai ta biya. Me ma'anar hadisin da yake cewa man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madhallatin yawm al-qiyamah? Hadisi ne sahihi tabbatacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sa tufafin shuhura a nan duniya, to Allah zai sa masa tufafin kaskanci ranar gobe kiyama. Abinda ake nufi da tufafin shuhura shine ka riƙa yin wata shiga da kowa ya gani sai ya mai da hankali zuwa gare ka, wato shiga da zaka riƙa nuna kanka kai daban kake da sauran mutane. Ba ta da alaƙa da kyawawan kaya ko masu datti. Tana sauba shuhura tana iya zama kaya ne kyawawa, amma kuma kaya ne waɗanda ba a saba ganin irin wannan shigar ba, kuma da zarar kai duk inda ka je ana sai ita binka da kallo, kai kuma abin da kake so kenan ka ja hankalin mutane a ce kai kaɗai kake da irin wannan. Ko kuma ka yi shigar da take mara kyau don kawai shi ma ka ja abin nan, ka ja hankalin mutane, kamar samarin da tun zai saka riga mai hannu ɗaya, ɗaya ba hannu ɗaya, ɗaya kuma da dogon hannu, ko ya saka wando ƙafa ɗaya gajere, ƙafa ɗaya dogo, ba don komai saboda kawai duk inda ya bi a riƙa bin shi da kallo ana mamakinsa ya zama daban. Kaga ba wani abin sha'awa ba ne, amma dai kuma shi yana jin daɗin wannan shaharar da zai yi ana labarinsa. To wannan shaharar da mutum yake so ya jawo wa kansa, ya nuna shi wani ne, shi daban ne, shi zai sa kuma Ubangiji ya kaskanta shi ranar gobe kiyama. So ba wai ana nufin sababbin kayayyaki ba, sababbin kayayyaki kowa yana sawa, saboda haka wannan ba shi ake nufi da tauba shuhura ba. Akwai a baya karatunmu da muka yi inda muka karanta faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Allah yake cewa Qurayshawa ko ba su san manzon nasu ba ne, don haka sun kasa tantancewa da shi. Shi yasa abin da ya gaya musu suka ƙi yadda, dan ba su san shi ba.
Da a cikin bayani muka ce sun san shi sarai, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san nagartarsa. Saboda haka babu wani dalilin da zai sa su ƙaryata shi. Kuma lokacin da muka zo wannan gaba, sai na ishara zuwa ga cewa hadisin mutum ɗaya wanda salsalarsa, isnadinsa ya tabbata ta hanyar wayar malamai adalai waɗanda aka tantance iliminsu, aka yadda da su, har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu hujjar da zai sa ka yi tababa a kansa ko ka yi tunanin watakila ƙarya ne. Na yi wannan ishara a daidai wannan ayar, ban tsaya na yi dogon bayani ba saboda ba wannan ne mahallin ba, amma dai malamai sun yi hujja da wannan ayar a daidai wannan wurin, shi yasa ni ma na yi wannan tsokaci. Har na ce ba daidai ba ne wani ya fito yana cewa dan hadisi ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka rantse cewa Annabi ya faɗa ba. To wannan ta sa shi mai maganar yake ganin ko dai ban fahimce shi ba, ko kuma a'a, akwai wasu hujjoji da zai iya faɗa min wanda ban san su ba. Saboda haka yayi magana a kai don ya ƙara fito da hujjojinsa. To alal haƙiƙa, tunda na ga maganarsa, tun lokacin da na ga maganarsa, ai ta daɗe, galibi ba na son in yi magana akan abu in ba munasaba ce ta zo ba. Wannan ma maganar da nake yi yanzu, ganin haɗarin matsalar shi yasa nake magana akan ta. Duk matsalar da ta shafi maganganun manzon Allah, hadisansa, a ba da wata ƙofa da wasu za su riƙa shaƙar iska suna ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wata ƙa'ida ta banza, to dole ne a tsaya yi magana akan ta. Ba don haka ba, ba abin da zai sa in ɗauki wani lokaci ina magana akan wannan. An sani ɗabi'a ta wajen karatu, karatu kawai muke yi. To amma idan abu ya zo wanda yake da muhimmancin sai an yi tsokaci akai, ba laifi, musamman ma idan ya zanto zai bar baya da ƙura. To wannan ba ƙura zai bar baya da ita ba, gobara zai bar baya da ita. Saboda abin da zai taɓa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo wa mutane tantama akan maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu shakka ba abu ne kankani ba. Tun lokacin da ya yi maganar, na san wannan maganar da ya yi ta kwanan nan ita ce ta sashe waccan maganar. Maganar cewa nusus ana raba su zuwa ga mutawatir da ahad da kuma alqat'i da azzanni. Wannan karatu ne wanda duk wani wanda yake, kamar yadda shi ma ya faɗa, ƙaramin ɗalibin ilimi duk ya san wannan. Na tabbata kuma baya shakkar cewa zai sani cikin ɗaliban ilimin. Saboda haka ni ma na san wannan. Mun karanta shi, mun karantar da shi. Na fi sama da shekara 20 ina karantar da wannan abin da yake faɗa. Ɗalibai na da nake karantarwa duk sun sani. Saboda haka ba sabon ilimi ba ne, kuma na tabbata dukkan wani wanda yake karatu na addinin musulunci, idan sai ya buɗe, duk maganganun da ya ba wani sabo a ciki, illa iyaka dai wasu jahilai ko wasu batattu ko wasu kiɗimammu can su dinga ganin kamar an zo da wani sabon ilimi. Amma maganar raba nusus, musamman abin da ya shafi al-akhbar zuwa ga al-mutawatir da al-ahad, wannan wani abu ne wanda an ma kutso da shi cikin ilimin hadisi da tun muna aji ɗaya a karatu aka yi wannan karatun. Saboda haka an kutsa shi, an sa shi cikin ilimin hadisi, duk da baya ciki kamar yadda Ibn Salah ya yi ishara, ko shi kansa Al-Khatib al-Baghdadi, wanda shine farkon wanda ya fara saka mabahis na tawatur a cikin ulumul hadith, maganarsa tana nuna cewa baya daga cikin abinda malaman hadisi suka ɗauka da muhimmanci har suka shigar da shi cikin babin ilimin mukansu. Don haka Ibn Salah da ya kawo, sai da ya sarraha wannan a cikin littafinsa Ma'rifatu Anwa'u Ilmi al-Hadith, wanda aka fi sani da Muqaddimat Ibn Salah. Saboda haka abu ne wanda yake ma'ruf, sananne. Sai dai abin da ya kamata ‘yan uwa musulmi su sani shine a wannan kashe-kashen abu, a ce Ya tabbata amma yufidu dhanna ko yufidu al-yaqin, wato tantance abu tsakanin wanda yake ba da fa'ida na zan da wanda yake ba da fa'ida na yaqini. Wannan saboda mutawatiri ne, an harboito shi ta hanyar ganganko, wato jama'a an jama'a har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ɗaiɗaiku ne suka ruwaito, mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ba su kai adadin da za a kira abin tawatir ba. Don haka wannan shine yufidul, wannan yana fi ifadatul ilm, wannan yana ifadatul dhann. Wannan wani abu ne wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a san wannan rabe-raben ba. Haka nan lokacin khilafar rashida, al-khulafa'ur rashidun, ba a san wannan ba. Lokacin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, har ma lokacin a'immatul huda ba su san wannan kashe-kashen ba na karkasa nusus, a ce wannan yana nuna tabbas, wannan kuma akwai zato. Asalin waɗanda suka shigo da shi sun shigo da shi ne da wata manufa, sun shigo da shi ne da wata manufa, kuma manufar ba mai kyau ba, manufar da za ta ja a yi watsi da kaso mafi yawa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙi aiki da su, ko dai a babin aƙida ko kuma ma har a babin shari'a ɗin, kuma a ba ma wasu ƙofar da za su yi inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko dai al'inkarul kulli ko al'inkarul juz'i. To kuma wannan kashe-kashen ya haifar da haka ɗin. Kusan duk waɗanda suka riƙa sukan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna kwasar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yawa suna watsar da su, sun riƙe wannan kashe-kashen, kasa abin gida biyu sun riƙe shi. Za mu ga Mu'tazila ko umuman Aljahmiya cikin su, Mu'tazila da al-Asha'ira da al-Maturidiyya, duk sun riƙe wannan wajen watsi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam al-ahad a babin aqida, saboda sun ce al-ahad la tufidu illa dhann, la tufidu al-yaqin. Saboda haka shi ita kuma aqida wani abu ne da ake son tabbaci, amma idan akwai ihtimal, akwai yiwuwar a iya cewa abin nan ba gaskiya ba ne, to bai kamata a sashi a babin aqida ba. Kawo wannan ka'ida ta ba su dama suka zubar da dukkan nusus da suka zo a babin aqida, idan dai har a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Kai ba ma iya nan ba, hatta shi kansa Alqur'anin da yake maganar cewa thubutuhu thubutan qat'iyan, ya tabbata ne ta hanyar alqat', wato hatta shi Alqur'anin masu wannan ka'idar ba su bashi ba, tunda suna da abin da ake kira da qat'iyyus thubut da kuma qat'iyyud dilala. Akwai alqat'iyyatu fi thubut, akwai kuma alqat'iyyatu fi dilala. Ya zama na abun haka ya tabbata, babu wani ko ihtimal kowane iri babu, laysa fi ihtimal kowane iri, babu wani abin da zaka iya cewa akwai yiwuwar wani yayi kuskure. Sannan kuma ya zama na ma'anar da take yake nunawa ita ma babu wani ihtimali a ciki. To ta wannan babin ne sai ya sa Alƙur'ani shi kansa sai suka ce Alƙur'ani, nususul kitabi was sunna, suka haɗa su gaba ɗaya, suka ce dalilun ne lafzi, dilalatuha dilala su dilala ce lafziya. Saboda haka dilala lafziya kuma ba za ta zama qat'iyatu thubut ba har sai ta wuce wasu, wato abin nan, wasu shamakai da suka sanya guda 10, wanda Abubakar Arrazi Ibn al-Khatib ya ambace su a cikin littafinsa mai suna Muhassalu Afkaril Mutaqaddimin wal Mutaakhirin. A ciki ya faɗi wasu abubuwa guda 10 waɗanda gina su yake kiransu kanunut ta'wil, cewa sai lafazin Alƙur'ani ya cika waɗannan ƙa'idojin sannan zai zama hujja, sannan zai zama hujja qat'iyya. Daga ciki ya zama na in dai lafazi ne da aka ruwaito, sai ya zama an samu ismatul ruwat, sai an samu sihhatul i'rab wat tasrif, sai an samu abin da ya shafi adamu wujudil Al-ishtirak wal majaz wal naql wal nasakh wat taqdim wat ta'khir wal idmar wa adam al mu'arid al aqli, duk waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda bayanin su yana ɗan wahala a iya ganewa da sauƙi, amma duk mai karatu ya san cewa waɗannan abubuwa da aka saka wani wegi ne aka sa wa shi alƙur'ani don a ce shi kansa alƙur'ani ba zai iya tabbatar da aƙida ba sai idan ya zo da wata ma'ana guda ɗaya wacce ba za ta iya ɗaukan ta biyu ba. Saboda haka shi kansa alƙur'anin duk da sun tabbatar da cewa qat'iyyus thubut ne, amma suna shakkar ayoyi da dama su ce qat'iyyud dilala ne. Dan bai dan a mai da mutane zuwa ga tunani na hankali kadai, ya zama da tunanin hankali kawai za a tabbatar da sifofin Allah. Abinda duk ya saba wa hankali, hankalin mai tunanin, to ba zai zama sifa ta Ubangiji subhanahu wataala ba. Saboda haka suka yi watsi da sifofin Allah da dama, cewa sun tabbata ne da nusus waɗanda suke a koda sun kasance qat'iyyud dilala ne, qat'iyyud thubut ne, ba zama qat'iyyud dilala ba. Kaga ashe shi wannan makamin an yi amfani da shi hatta wajen ture ayoyi da dama na Alƙur'ani, ba wai hadisai kaɗai ba, don kada mutane su zaci cewa kawai a iya hadisai barnar abin take. Hatta a cikin Alƙur'ani, nassoshin Alƙur'ani da dama sun yi tawilin su, ba su iya tabbatar da zahirin abin da suke nunawa ba. Wannan idan mutum ya duba littafin As-Sawa'iqul Mursala na Ibn al-Qayyim, ya kira wannan da suna at-tagut. Naji shine ma farko ya fara kawowa tagutul awwal, ya kira wannan ka'idar tasu da sunan tagut saboda amfani da ake yi da ita wajen a rushe maganganun Allah da manzansa. Saboda haka lokacin da nake magana ta, ba wai ban san da wannan ba, sai dai shi wannan abin da shi yanzu yake faɗa ni shine ban yarda da shi ba ai. Saboda haka kaga ya zama abin da ake cewa al-ihtijaj bi mahallin niza, al-musadara ala al-matlub. Ka zo kana ma mutum hujja da abin da shi yana wannan abin yake suka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika manzanninsa ɗaiɗaiku zuwa ga mutane daban-daban su kirawo su zuwa ga musulunci, ba tare da ya duba cewa mutum ɗaya ba zai iya tabbatar da magana ba saboda akwai yiwuwar ya yi kuskure. Annabi ya aika Mu'adh ibn Jabal, ya aika Ali ibn Abi Talib, ya aika Abu Musa al-Ash'ari, ya aika mutane da dama wanda suka fita suka yi da'awa zuwa ga musulunci. Hadisin Mu'adh ibn Jabal mashhur, yana cikin sahihaini, da Annabi sallallahu alaihi wasallam tura shi zuwa Yaman, ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Shahadatu an la ilaha illallah ita ce kololuwar aqida. Mutum ɗaya ne Annabi ya ce ka je farkon abin da zaka gaya musu shine maganar tauhidi. A wani lafazin falyuwahhidullah, ka gaya musu su kadaita Allah. To kaga abin da ya shafi tauhidi da abin da ya shafi tabbatar da arkan na musulunci gaba ɗaya, wanda duk suna cikin babin da ba za su tabbata ba sai da abin da yake qat'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai shayin ya aika mutum ɗaya ba. Haka nan ya aika manzanninsa da wasiƙu zuwa ga sarakunan, manya-manyan sarakuna na ƙasashe a lokacinsa, zuwa ga su abin nan al-Muqawqis, zuwa ga Hiraql azimur Rum, zuwa ga Najashi na Habasha, zuwa ga mutane da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika. Mutane ɗaya ɗaya ya ringa aikawa. Ba wanda ya yi da'awar cewa hujja ba za ta tsaya masa da mutum ɗaya ba, cewa sai an samu gangan ko sai an samu tari, sai an samu jama'a jama'a sannan hujja za ta tsaya. Haka nan a lokacin sahabbai, sahabbai sun fita sun yi da'awa ɗaiɗaikunsu. A lokacin Sayyidina Umar ya dinga ya ta aika sahabbai zuwa ƙasashe daban-daban, ya tura wasu Sham, ya tura wasu Iraq, su je su isar da musulunci, su karantar da addini. Babu wanda ya taɓa cewa da'awarsu a matsayinsu na mutane ɗaiɗaiku ba za su zama hujja ba, ko kuma a'a wani zai iya ƙaryatawa, ko wani ba zai iya rantsewa cewa abin da suke faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya aiko su da shi ba. Saboda haka wanda zai karanta sirar Annabi da sirar khulafa'ur rashidin da sirar sahabban Annabi umuman, zai ga cewa wannan ka'idar babu ita. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya gaya ma wani hadisi baya tantama akan abin da yake gaya masa, dan ya san cewa ba sa yi wa juna ƙarya. Haka Albara ibn Azib yake faɗa, haka Abu Sa'id al-Khudri, abin Abu Sa'id al-Khudri da Anas ibn Malik ce ma kullu ma haddathnakum an rasulillahi sami'nahu min ba'dahu sami'nahu wa ba'dahu lam nasma' walakin yuhaddithu ba'duna ba'dan wa la yakdhibu ba'duna ba'dan. Ba duka abin da muke gaya muku cewa annabi ya faɗa, annabi ya faɗa daga gurinsa muka ji kai tsaye ba, sai dai sashinmu yana ba mu labarin abin da annabi ya ji annabi ya faɗa. To da mun ji mu ma sai mu ɗauka mu isar, don mun san cewa sashinmu ba ya yi wa sashi ƙarya, ba ma yi wa junanmu ƙarya. Ashe kaga abin da ake buƙata shine a samu adalatun ruwat, wanda za su ruwaito magana su zama adalai ne, su zama masu gaskiya ne, masu amana ne. Ba ma shakka akan gaskiyar ɗaiɗaikun sahabbai ko jama'a su gaba ɗaya. Ba ma shakka cewa Abu Huraira abin da yake rawaito mana daga annabi gaskiya yake ruwaitowa. Ba ma shakkar abin da Aisha radiyallahu anha ta ruwaito daga annabi gaskiya take faɗa ba. Ba ma shakkar Ibn Umar, ba ma shakkar Abu Sa'id al-Khudri, ba ma shakkar Jabir Ibn Abdullah cewa ba za su yi wa annabi ƙarya da gangan ba. Ballantana kuma Abubakar da Umar da Usman da Ali, ba ɗaya da muke shakka. To haka nan duka wanda ya karanta tarihin ilimi na hadisi, yadda ake ruwaito hadisi, ya san akwai waɗanda a tarihinsu ba za ka taɓa tuhumar su da ƙarya ba. Ba ma tuhumar Malik ibn Anas da ƙarya, ba ma tuhumar Shu'ba ibn al-Hajjaj, ba ma tuhumar Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ba ma tuhumar Abdurrahman ibn Mahdi, ba ma tuhumar Sufyan ibn Uyayna, ba ma tuhumar Abu Zur'atul Razi ko Abu Hatim ko al-Imam al-Bukhari ko Tirmidhi ko Ibn Majah da sauran waɗannan a'imma. Ba ma tuhumar cewa za su yi wa annabi ƙarya da gangan. Ba wanda muke tuhuma, mun san ba za su yi wa annabi ƙarya da gangan ba, suna sani. To kuma abin da muke cewa shine dukan wani abu da aka ruwaito shi da salsala sahihiya ingantacciya, waɗannan mutanen suka ruwaito, babu wata illa da aka samu ta cewa an gane wani yayi kuskure kaza, ba a samu wannan ba. Kawai haka kawai wai mutum ya ce ai ba zai yarda cewa annabi ya faɗa ba, ko ba zai rantse cewa annabi ya faɗa ba. Dan me ba za ka rantse ba? Ni zan rantse. Ni zan rantse maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Na tabbata kuma a nan za ku rantse cewa annabi ya faɗi wannan, duk da cewa khabar ne gharib, hadisi ne da hanyarsa guda ce. Umar ibn al-Khattab shi ya ruwaito shi, Alqama ibn Waqqas shi ya ruwaito shi daga Umar, Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi shi ya ruwaito shi daga Alqama, Yahya ibn Sa'id al-Ansari shi ya ruwaito shi daga Ibrahim. Daga nan ne kuma ya shiga yaɗuwa. Amma wannan silsila ita kadai ce, duk wata silsila da ba wannan bata inganta ba. Amma za mu rantse maka da Allah cewa annabi ya faɗa, ko ba za mu yi kafara ba. Saboda haka cewa wai alqur'ani ne kadai za a rantse annabi ya faɗa, wannan magana ce da ba wanda ya taɓa takaita wannan akan alqur'ani. Littafin a cikin littafin Siyanatu Sahih Muslim na Ibn Salah ya hikaito daga Abil Ma'ali Abdurrahman ibn Abdul Malik ibn Abdul Malik ibn Abdullah Al-Juwaini, yana cewa da mutum zai rantsi, zai rantsuwa da saki, yayi rantsuwa da saki cewa duk abin da yake cikin sahihaini annabi ya faɗa, ya ce to matarsa tana nan bata saku ba, babu wani kafara a kansa kuma. Wannan Abul Ma'ali yana daga cikin asatinul usul, usulul fiqh din da ake magana a kansa. Yana daga cikin manya, shi ne mai littafin Al-Burhan fi usulul fiqh, shi yake faɗar wannan, ci duk abin da yake cikin sahihaini, inda mutum zai rantse da cewa matarsa ta saku in dai ba annabi ne ya faɗa ba, ya ce tana nan matarsa kuma ba abin da zai yi na kafara. Malamai sun yi kaito wannan maganar kuma wanda ya yi masa inkari.
Idan ma akwai wanda suka yi masa inkari, wataƙila ma inkarin da suka yi masa cewa ba zai yi kafara ba, suka ce ko da ba ijma'i, don shi yana magana ne cewa al'umma talaqqatha bil qabul, al'umma sun karɓi wannan littattafai da abin da yake cikin su hannu biyu tun daga lokacin da aka wallafa su har zuwa lokacin da ake magana. Al'umma sun karɓi abin hannu biyu. To al'ummar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su haɗu akan ɓata ba. Allah ya tsare wannan al'umma, la tajtami ummati ala dalala, ba su haɗu akan ɓata ba. Duk abin da yake kuskure ne, ba gaskiya ba ne, ko ba daidai ba ne, ko akwai abin da ba haka yake ba ne, Allah baya barin al'umma ta tafiya tana bautar Allah da shi. Ai addinin Allah addini ne, addinin da Annabi ya zo da shi addini ne wanda zai zarce har zuwa tashi alkiyama. Saboda haka ba addini ne za a yi masa irin wannan wasan ba. Ka zo ka dubi mafi yawan ruwayoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce ai ba a da tabbas a kansu. Sannan wani abin da ba a fahimta ba, shi kansa mustalah ɗin, azzannu da al'ilmu ɗin da suke magana, galibi masu magana da masu amfani da wannan don su soki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko su yi watsi da wata sunna ta Annabi sallallahu, ko a buɗa ma wasu ƙofa su zubar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, galibi ba su fahimci me ake nufi da azzannu ɗin ba. Shi abinda yawanci suke ɗauka azzannu ana nufin abinda ake tababa, abinda ake tababa, wannan ashak ake ce masa, ba azzan ba. Su abinda suke nufi da azzan shine abinda yake azzannul ghalib ko azzannul rajih, abu ne wanda yana da ihtimali guda biyu amma ya fi ƙarfi a guda ɗaya. Wato kana iya cewa 90 cikin 100 baka da wani abu na kokonto, 90 cikin 100 ko 80 ko 70. Amma ashak shine wanda yake mutasawi tarafai, baka da tabbas ko an yi ko ba a yi ba, baka da tabbas, shine shakka. To su da suke faɗar zan ba wai suna kore abin bane, ba suna cewa ba za a tabbatar da abin bane, suna cewa ƙarfin tabbatar sa ba ta kai ƙarfin tabbatar mutawatir ba. Abinda kawai suke faɗa kenan, wanda kuma kowa ya sani cewa duka wani labari da za a bayar da wani zai bayar, ba dole ne kowane labari aka bayar ya zama ƙarya ba, kuma dole ne kowane labari ya zama gaskiya ba. Zai iya zama gaskiya idan waɗanda suka ba da labarin ko wanda ya ba da labarin ya sifantu da sifar wanda za a gaskata shi. Zai zama ba gaskiya ba idan aka samu abin da yake nuna cewa ba gaskiya ba ne. Ko shi a cikin maganarsa ya kawo maganar Ibn Subki, Jam'ul Jawami, cewa ya ce khabarul wahid la yufidu dhanna illa bi qarina. To mecece qarinar? Mu abin da muke cewa qarinar ita ce sifofin su waɗanda suka rawaito hadisi, sifofinsu na tsoron Allah da aka san su da shi, da gaskiya da aka san su da ita, da wara'u tsantseni da aka san su da shi, da ilimin da aka san su da shi. Yanzu idan hadisi Imamu Malik ya ruwaito daga Nafi'u daga Abdullahi dan Umar, je malamai suna cewa kamar ka buɗe labule ne ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka, kamar ka ɗaga labule ne sai ka ga Annabi ya gaya maka. Idan aka samu wannan silsilar zahabiyya, Malik an Nafi an Ibn Umar ko Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, silsila ce zahabiyya. Saboda duka waɗannan ba wanda muke tuhumar la ta fuskar addininsa ko ta fuskar gaskiyarsa ko ta fuskar iliminsa, ba wanda muke tuhuma. To wannan su ne ƙarina ɗin da muka tabbatar da cewa eh lalle Annabi ya faɗi wannan magana, lalle Annabi ya faɗi wannan magana. Kuma babu wanda zai ji wannan sai wanda ya san su wane ne waɗannan mutanen. Galibi waɗanda suke kawo waɗannan tababar ba su san su ba, ba su san su ba. Da sun san su, sun san kuma irin yadda malaman hadisi suka yi bin ƙwaƙwafi wajen tantance ruwaya, da ba za su faɗi waɗannan maganganu ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Aljawabu Sahih liman baddala din al-Masih, a mujalladi na 6 481 yake cewa wa qad yu'lamu sidqul khabar al-wahid bi anwa'in min ad-dala'il tadullu ala sidqihi. Labarin da mutum ɗaya zai kawo zaka iya tabbatar da cewa gaskiya ne saboda wasu dalilai da suke nuna gaskiyarsa. Wa yu'lamu sidqu khabar al-wahid bi qara'in taqtarinu bi khabarihi yu'lamu biha sidquhu. Za a ga alamomi wanda za su haɗu da labarin da za a san cewa gaskiya yake faɗa. Wa tilka ad-dala'il wal qara'in qad takunu sifatin fil mukhbiri, suna iya zama sifofi ne a tare da shi mai ba da labarin, min ilmihi wa dinihi wa taharrihi lis-sidq, ya zama na iliminsa da addininsa da yadda yake kirdadan gaskiya, bi haythu yu'lamu qat'an annahu la yata'ammadu al-kadhib, ta yadda zaka gane cewa tabbas wannan ba zai yi wa annabi ƙarya da gangan ba. Kama ya'lamu ulama'ul hadisi qat'an anna ibn Umar wa Aisha wa Aba Sa'id wa Jabir ibn Abdullah wa amsalahum lam yakunu yata'ammaduna al-kadhiba ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya ce kamar yanda malaman hadisi, kaga a nan sai ya faɗi malaman hadisi saboda malaman usulu ma kasu kawo kansu a nan. Malaman hadisi wanda yake yayi nisa da harkar ɗawainiya da ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ba abu mamaki ba ne kawai ya duba ya ce Abu Huraira ƙarya yake. Kun san akwai wanda ma suka ƙaryata Abu Huraira, suka ƙaryata Aisha, suka ƙaryata Abu Sa'id al-Khudri. Yana magana ne akan malaman hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace tabbas su sun san cewa Ibn Umar, Aisha, Abu Sa'id al-Khudri, Jabir dan Abdullahi da ire-iren su lam yakunu yata'ammaduna al-kadhiba ala rasulillah, ba su zanto waɗanda suke wa annabi ƙarya da gangan ba. Fadlan an Abi Bakar, ballantana Abu Bakar da Umar wa Uthman wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Ubay ibn Ka'ab wa Mu'adh ibn Jabal wa amsalihim, ballantana waɗannan manya-manyan malaman. Bal ya'lamuna yaqinan, suna da tabbaci. Ka gani ce yaqinan, suna da tabbaci. Anna Thauri shine Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, wa Malik shine Malik ibn Anas, wa Shu'ba shine Shu'ba ibn al-Hajjaj, wa Yahya ibn Sa'id shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan, wa Abdurrahman ibn Mahdi, wa Ahmad ibn Hanbal wal Bukhari wa Aba Zur'a wa Aba Dawud wa amsalahum la yata'ammaduna al-kadhiba fi al-hadith. Waɗannan malaman hadisi suna da tabbaci cewa ba sa yi wa annabi ƙarya da gangan. Haka nan a cikin Majmu'ul Fatawa juz'insa na farko shafi na 251 da bakwai yake cewa walakin jumhuru mutunil sahihain muttafaqun alaiha baina a'immatil hadith. Da dama mafi yawan hadisan da suka zo a cikin Bukhari da Muslim, malaman hadisi manya-manya sun yi ittifaki a kansu. Talaqawha bil qabul, sun karɓe su hannu biyu, wa ajma'u alaiha, sun yi ijma'i akan hadisan nan da suke cikin su. Wa hum ya'lamuna ilman qat'iyyan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qalaha. Suna da tabbas, suna da tabbaci cewa annabi ya faɗa. Abin da yake cewa ba za ka iya cewa annabi ya faɗa ba, idan Ibnu Taymiyyah suna da tabbaci cewa annabi ya faɗa. Saboda haka yake cewa wali hadha kana as-sahihu anna khabar al-wahid, magana ingantacciya, ba waccan maganar ta cewa kowane khabar al-wahid ka gani ka aje shi ba, a'a, khabar al-wahid kad yufidu al-ilma, zai iya baka fa'ida ta cewa tabbas annabi ya faɗa, shine al-ilm al-yaqini. Idha ihtaffat bihi qara'in tufidu al-ilma, idan ya samu wasu alamomi da suke tabbatar da ilimin, tabbatar da wannan yaqinin, su ne waɗannan abin da muka faɗa na sifar su waɗanda suka ba da labarin. Wa ala hadha fa kathirun min mutun as-sahihayn mutawatirul lafz inda ahli al-ilm bil hadith. Da dama daga cikin mataninnukan da suke cikin sahihaini mutawatiri ne ta fuskar lafazi a gurin masana ilimin hadisi. Kaga yana kayyade abin a gurin masana ilimin hadisi, saboda shi abin nan ifadar al-ilmu din shi kansa, yadda suka yi saɓani hal yufidu al-ilm ad-daruri ko al-ilm an-nazari. Ibn Salah ya ce yufidu al-ilm an-nazari. Ilmu an-nazari shine ba za ka samu wannan tabbaci a zuciyarka ba sai ta hanyar bincike, sai ta hanyar bincike, ka karanta, ka duba, ka san me kake bincikawa, sannan za ka samu wannan yaƙinin. Amma da yawa za mu iya ganin waɗanda za a gaya wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ƙaryata ko a jikinsu, kuma a ci gaba da mu'amala da su a matsayin masu hankali. Shi kuma al'ilmu daruri idan ka ƙaryata shi, mutane za su yi maka kallon mahaukaci ne. Suna misalin sa da as-sama'u fawqana wal ardu tahtana, sama a saman mu take, ƙasa a ƙasan mu take. Wannan ko an baka dalili ko ba a baka dalili ba, dole ka yadda.
Yadda gaskiya ne, sama tana sama, ƙasa tana ƙasa. Idan yau da wani zai ce shi ba zai yarda sama tana sama, ƙasa tana ƙasa ba, sai an bashi dalili. Mutane ce wani ya haukace, yana da yana ce a bashi dalilin da yake nuna ƙasa tana ƙasa, sama tana sama. Saboda wannan ilmu ne daruri, yattaru al-insan ila tasdiqihi. Amma shi al-ilmu nazari shine abinda ba za ka same shi ba haka kawai, sai idan kana karatu, sai in kana bincike, sai kana da ahliyatun nazar, kana da iya binciken da zaka gane cewa eh, wannan annabi ya faɗa. Shi yasa zamu ga hatta hadisan da suka zo mutawatirai lafzan, wasu sun ƙaryata su kuma sun zauna lafiya, an ci gaba da mu'amala da su, ana saye da sayarwa tare da su, ba a ɗauke su mahaukata ba. Hadisan da suke nuna saukar Annabi Isa alaihi salam hadisai ne mutawatirai. Hadisan da suke nuna shafa akan khuffi, yan Shi'a duk sun ƙaryata su, Rafida, amma suna nan ana musu mu'amalar masu hankali, ba musu mu'amala mahaukata ba. Amma da yau mutum cewa ya shi bai yadda akwai Najeriya ba, yana cikin Najeriya kuma ya ce bai yadda akwai wata ƙasa Najeriya ba, kaga sai dai a kai shi turu a ɗaure, ba za a ƙara mu'amala da shi ba, saboda ya inkarin wani abu wanda yake ma'lumun bid darura. To saboda haka yake cewa malaman hadisi qat'an sun san cewa annabi ya faɗi wannan. Sai yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qalahu, annabi ya faɗa, inda taratan litawaturihi indahum, wani lokaci saboda ya zo ta hanyoyi daban-daban, yana nufin at-tawaturul lafzi, wa taratan litalaqqi al-ummati lahu bil qabul, wani lokaci kuma saboda al'umma ta karɓa abun, ba wata ƙungiya in banda yan tatsi ne ba wanda ya ƙaryata hadisin innamal a'malu binniyat, kowace irin dariƙa ma yake bi, wasu ma da shi suke buɗe karatunsu, kaga an yadda, kowa yadda da shi. Wani shi ne talaqqil umma bil qabul. To wannan kadai zai sa ka tabbatar da cewa wannan hadisin annabi ya faɗe shi, umma ba za ta haɗu akan bata ba. Wa khabarul wahid al mutalaqqa bil qabul yujibu al ilma inda jumhur al ulama min ashabi Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wa huwa qawl akthar ashab al Ash'ari kal Isfirayini wa Ibn Furak. Ba ma hatta a cikin almutakallimun akwai waɗanda suke ganin cewa dukkan hadisai ko da ahad ne, amma al'umma ta karɓe su, tufidul ilm, ba zan ba, tufidul ilm, abinda ake cewa al'ilm din. Saboda haka shi kansa azzan, ɗazu na fara muku maganar zan, cewa da yawa daga cikin masu magana akan zan sun ɗauka ta ba ake nufi. Shi azzan amara ce, alama ce da take kasancewa tare da labari. Alaman nan takan yi ƙarfi wani lokaci ma hatta kai matakin al-yaqin din. Shi yasa azzan, kalimar zan a Alqur'ani da yawa ta zo da ma'anar yaqini, ba ta baba ba. Na'am, akwai inda ta zo da ma'anar ta baba, abin da yake muqabilul haqq. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus, in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Anan ana nufin shakka, amma takan zo da ma'anar yaƙini tabbas, kuma kalmar zannu ɗin ce, kamar inda Allah subhanahu wataala ya yabi masu ƙasƙantar da kai, masu khushu'i, inda Allah ke cewa wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratan illa alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Alladhina yadhunnuna, anan ana nufin zato irin wanda muke faɗa da Hausa. Kaga Bahaushe zato shi a gurinsa ba tabbas, yadda suke fassara azzan din da su waɗancan suke magana da shi, kai Bahaushe da kaji sai ka ce ba tabbas, don haka kake ɗaukan zato ɗin. To duk wanda zai fassara allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, kaga kenan bai kamata a yabe wanda yake ta baba akwai haɗuwa da Allah ba ko babu. Ana nufin tabbas, kamar inda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin mutanen Talut lokacin falamma fasala Talut bil junud, falamma barazu li Talut wa junudihi qalu rabbana afriq ala la قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. التي قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة, waɗanda suke da tabbas cewa za su haɗa ga Allah, ba waɗanda suke da tababa ba. Tababa wanda duk yake da tababa zai haɗu da Allah ko ba zai haɗu da Allah ba, ai ba mutumin ƙwarai ba ne, kafiri ne. Saboda haka nan yabo ake.
Saboda haka azzannu ya zo Alqur'ani a gurare da dama wanda yake da ma'anar tabbas. Wara al-mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha, fa dhannu ay ayqanu annahum muwaqi'uha, sun tabbatar za su fada ciki. Ba ana nufin suna zato ba, ba zato suke yi ba. Wanda duk ya ga wuta baro baro kuma ya je wa Allah da laifi, tun me zai ce yana ta ba zai shiga ko ba zai shiga ba? Shi yasa Allah a wani guri ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Saboda haka suna da yaqini. Saboda haka kalmar adh-dhannu tana zuwa da ma'anar al-yaqin a cikin Alqur'ani a gurare da dama. A suratu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Dhananna a nan ba suna nufin muna zato ba, muna da tabbas cewa ba za mu iya gujewa Allah ba, ba za mu gagari Allah ba. Saboda haka kalmomin azzan inda suka zo Alqur'ani da ma'anar tabbas suna nan. Saboda haka shi azzan, kamar yadda Ragibul Asbahani yake faɗa, azzan amara ce ta ma yahsulu an amaratin qad taqwa hatta tufidu al-ilm, qad taqwa ila al-ilm, takan yi ƙarfi idza qawiyat al-amara tufidu al-ilm. Saboda haka sai kaga in ka duba a cikin littattafan abin nan, littattafan ma'ajim na Arabiya, kamar Tahdhibus Sihah, kamar Lisan al-Arab, za ga in suka zo kalmar adh-dhannu sai su ce yaqinun wa shak, duka biyun suke hadawa. Saboda haka kalmar adh-dhann yayin da ka fassara wa mutane da ita zato, to abin da kawai za su kawo shine tababa, shak, kalmar shak za su bata. Kaga akwai ko dai da rashin fahimtar da shi mai fadar yake yi, ya ba wa mutane kalmar zannu su ɗauka abin da ake tababa kamar shakka, ko kuma a'a shi ma bai fahimta ba, ko kuma da gangan. ‘Yan ƙur'aniyuna, ‘yan tatsine, ‘yan ƙalaƙato sun riƙe wannan gabar wajen yaƙar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku da kuka ce ma zato ne, idan ka koma littattafan da aka yi musu raddi kamar waɗancan na asalin, ba waɗannan ‘yan kwaikwayon ba, waɗancan na asalin irin su Abdullah Jakralawi, idan ka koma littafin abin nan Khadim Hussein Bakhsh, yana littafi Al-Qur'aniyuna wa Shubuhatuhum, Al-Qur'aniyuna wa Shubuhatuhum fi Sunnah Nabawiyya, a ciki ya kawo shubuhohinsu. Daga ciki akwai wannan maganar cewa ai hadisan ma an ce duk zannu ne, duk zato ne, akhbarul ahad in ba mutawatirai ba an ce zato ne. Saboda me? Saboda su ma a harshen su na Urdu kalmar zato tana nuna shakka, kamar harshen mu na Hausa in ka ce zato kana nuna shakka, abin da ba tabbas. Shine suke musu raddi cewa kai kalmar zato ba haka take nufi ba. In ka duba littafin Hujjatul Hadith Nabawi na Muhammad Ismail Salafi, za ga inda yake musu raddi, yana musu raddi su waɗancan 'yan tatsinan Afghanistan, 'yan tatsinan Pakistan, yana musu raddi cewa wannan zato, azzannu da kuke gani da Larabci, ba shine wanda kuke faɗa ba da harshen ku na Urdu, ba shi ba ne. To haka mu ma ya kamata su fahimta, hatta su waɗanda suka kawo wannan kashe-kashen, kalmar azzannu ba tana nufin ta baba ba, ko tana nufin ba ka da tabbas ko yayi ko haka ne ko ba haka ba ne, a'a, tana nufin akwai wani ihtimali ko da kankani ne, amma ka rinjayar da tabbacin abin, shine abin da take nufi. Wanda mu asali ma ba mu yarda da wannan kashe-kashen ba, musamman ma ga sunnar da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, babu wani kokonto a cikin isnadinta, babu wani saɓani a cikin isnadinta. Saboda haka tufidu ilma wa tufidu yaqin, kuma zaka tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta. Idan muka duba Siyanatu Sahih Muslim na Ibn Salah, yana cewa jami'u ma hakama Muslimun bi sihhatihi min hadha alkitab fa huwa maqtu'un bi sihhatihi, wal ilmu an-nazari hasilun bi sihhatihi fi nafs al-amri. Wannan magana Ibn Salah ne, yake cewa duk hadisan da Muslim ya inganta su a cikin littafin sa Sahih Muslim, ya ce fa huwa maqtu'un bi sihhatihi, tabbas ya inganta. Wal ilmu an-nazari shine al-yaqin din, yaqinin da za a samu ta hanyar nazari, Hasilun, zai samu, bi sihhatihi, da cewa ingantacce ne, fi nafsil amri. An ce fi nafsil amri, ma'ana haka annabi ya faɗa. Wa hakaza ma hakama al-Bukhari bi sihhatihi fi kitabihi, haka nan abin da Bukhari ya kawo a cikin littafinsa duka shi ma tabbas haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Yace wa zalika li anna al-ummata talaqqat dhalika bil qabuli siwa man la yu'taddu bi khilafihi wa wifaqihi fil ijma'. Dan al'umma gaba ɗaya sun karɓi abin hannu biyu, in banda wanda saɓaninsa da rashin saɓaninsa duk a banza, ba a ɗauke shi a bakin komai ba. To shine a nan ya kawo maganar Abdulmalik ibn Abdullah ibn Yusuf Abul Ma'ali Al-Juwaini da ya yi magana cewa duk wanda ya yi rantsuwa cewa abin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim tabbas annabi ya faɗa, ya ce ba zai yi kafara ba. A maganar da za mu rufe da ita ita ce maganar Ibn Taymiyyah da ya yi a cikin Minhajus Sunna Annabawiyya, inda yake nuna cewa ita shi wannan al'amari al'amari ne ba na kowa ya kutsa kai a ciki ba. In ya ga dama ya ce wannan hadisi ya inganta a karɓa, in ya ga dama ya kore. A'a, abu ne na masana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa babul ma'rifati bi akhbarin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, babin sanin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, wa aqwalihi, maganganunsa, wa af'alihi, da ayyukansa, wa ma zakarahu min tauhidin, da abin da annabi ya ambata na tauhidi, wa amrin wa nahyin, da abin da annabi ya faɗa na umarni da hani, wa wa'adin wa wa'idin, da abin da annabi ya faɗa na alkawarin aljanna ko sakamako ko kuma narko na wuta, wa fada'ilil a'mali, da falalar ayyuka, aw li aqwamin, ko falalar wasu mutane, aw amkinatin, ko falalar wasu wurare, aw azminatin, ko falalar wasu lokuta, wa masaliba li misli zalika, ko suka ga irin hakan. A'lamun nasi bihi, a'lamul ilmi, ahlul ilmi bi hadithihi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka fi kowa sanin wannan su ne wanda suka fi kowa sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina ijtahadu fi ma'rifati dhalika, wanda suka yi iya bakin ƙoƙarin su wajen su samu wannan ilimin, wa talabihi, suka neme shi, min wujuhihi, ta fuskokinsa, wa alimu ahwala naqalati dhalika, suka san halayen marwaita hadisan, wa ahwalin rasuli sallallahu alaihi wasallam, suka san halayen manzo sallallahu alaihi wasallama, min wujuhin muta'addida, ta fuskoki daban-daban, wa jama'u baina riwayati hadha wa hadha, suka hada tsakanin riwayar wannan da wannan, fa'alimu sidqa as-sadiqi wa ghalat al-ghaliti wa kadhib al-kadhibi. Don haka suke iya tantance gaskiyar mai gaskiya da kuskuren mai kuskure da ƙaryar mai ƙarya. Shi yasa duka wani abu na hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake da tababa a kai, za ga malamai sun yi magana a kansa. Za ka ga idan na ƙarya ne za su yi bayanin ƙaryarsa, in kuma a'a mai rauni za su yi bayanin rauninsa, in kuma a'a ana saɓani ne za ka ga bayanin saɓanin a kansa. Amma duk hadisin da ya tabbata malamai suka yanke hukunci akan ingantacce ne, babu wata masoka a cikinsa, to ba dalilin da zai sa ka sa mutane tababa, ba dalilin da zai sa ka sa mutane shakka, ba dalilin da zai sa ka kawo wata ƙa'ida wadda ba a santa ba, kuma akwai abubuwa da dama da suka rushe ta. Da yawa daga cikin malamai ba su yadda da wannan kashe-kashen ba ma, saboda kaso ne da aka yi amfani da shi wajen yaƙar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. A da can khawarij sun yi amfani da shi, mu'tazila sun yi amfani da shi, waye waye duk sun yi amfani da shi. A yanzu babu waɗanda suke amfani da wannan abin da yake maimaitawa irin masu yaƙar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne alqur'aniyuna, irin su Ahmad Subhi Mansur, irin su Muhammad Shuhrur, irin su Abidul Jabiri. Suna nan waɗanda in ka ga yadda suke yi wa sunnar annabi wato kaca-kaca, ba ta yadda za ka yadda waɗannan mutane sun yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To kuma yana daga cikin abin da suke faɗa shine wannan cewa ai da ahadithul ahad la tufidu illa dhanna, sai su kafe da maganar zato, sai su ce ai ta baba take nufi, ba baka da tabbas, saboda haka a watsar da ita a riƙe alƙur'ani shi kaɗai. Ɗazun nan nake ganin wani ana hira da shi cikin irinsu, yana maganar cewa ai bai ga dalilin da zai sa a ce hajji wai sai a cikin watan abin nan Zulhijja, abin nan Zulhijja za a yi hajji ba. Ai cewa alhajju ashhurin Ma'lumat, watanni Allah ya faɗa. Saboda haka wasu za su iya zuwa su yi hajjin su a cikin Zulqa'da, wasu za su iya zuwa su yi a cikin Zulhijja, wasu ma cikin Muharram. Saboda me? Saboda idan suka rusa babin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai yadda suka fassara maka Alqur'ani, sai irin wato faskaren da suka yi haka zaka ɗauka. Amma idan akwai sunna, to za ta taka wa kowa birki. Aka ce to Annabi ai shi a cikin Zulhijja ya abin nan, ya ce to ai haka shi kama ta a watan zai yi, amma Alqur'ani ya ce ashhur. Wani ma yana iya yin rigima ya ce ai watannin ma ai Allah bai faɗi watannin ba, a hadisai ne aka faɗi watannin, daga aikin Annabi aka samu watannin. Shi dan Qur'ani yana bai kamata a ce ya je hajji ma a watannin da musulmi suke zuwa, saboda Alqur'ani bai ce abin nan watannin hajji su ne abin nan Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja ba. Bai kamata ya yi wannan fassarar ba, saboda wannan daga aikin Annabi aka samu. Alqur'ani cewa kawai alhajju ashhurun ma'lumat, ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu, amma bai ce ga su ba. Saboda haka a yau mun cinye lokacin namu, ban zata cewa abin zai kai haka ba, amma muhimmancin zancen dole ne a yi shi, saboda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce kariya. Idan aka ce babu ita, to kowa zai zo ci karansa ba babbaka wajen fassara Alkur'ani irin yadda ya ga dama. To amma idan sunnar Annabi tana tsaye, to ba za ta ƙyale kowa ba, sai an dawo da kowa hankalinsa. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.